Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji shugaban jam'iyyar APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa jam'iyya mai mulki za ta ƙwace yankin kudu maso yamma ta hanyar lashe zaɓen gwamnan jihar Ondo da za a yi a ranar 16 ga watan Nuwamba. 'Yan sandan jihar Kano sun kauracewa zaɓen ƙananan hukumomi da kansiloli da aka gudanar a jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Shugaban jam'iyyar APC na kasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa jam'iyya mai mulki za ta ƙwace yankin kudu maso yamma ta hanyar lashe zaɓen gwamnan jihar Ondo da za a yi a ranar 16 ga watan Nuwamba. Ganduje ya bayyana hakan ne lokacin da ya jagoranci membobin kwamitin zantarwa ta kasa NWC na jam'iyyar APC zuwa taron masu ruwa da tsaki a Akure, babban birnin jihar, a ranar Lahadi da ta gabata. Shiyar kudu maso yamma ya ƙunshi jihohi shida da suka hada jihar Lagos, Oyo, Ondo, Ekiti, Osun da kuma Ogun. Duk jihohin idan ba Osun da Oyo jam'iyyar APC ne ke mulkin su, sai dai jam'iyyar APC na samu turjiya daga jam'iyyar PDP a zaɓen gwamna da za a gudanar a jihar. Amma dai jam'iyyar APC tana fatan ganin ta samu gagarumin nasara a jihar Ondo tare da fatan ganin sauran jihohin biyu da ke hannun PDP a yankin sun koma nata. Da yake jawabi a wajen taron, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce jam'iyya mai mulki na aiki tukuru domin ganin ta samu nasara a duk faɗin yankin kafin nan da zaɓen 2027 mai zuwa. Ya kuma jaddada cewa jam'iyyar APC tana dabaru na ganin ta karɓe jihohin Oyo da Osun duk su kasance karkashinta, amma ba zai bayyana waɗannan dabaru ba. Sai dai ya tabbatar da cewa jam'iyyar za ta ci gaba da samun goyon bayan shugaba Tinubu, musamman a yankin kudancin ƙasar. Yayin da yake bayyana cewa jam'iyyar ba za ta bayyana dabarun da za ta bi wajen samun nasara a jihohin yankin ba, Ganduje ya buƙaci shugabannin jam'iyyar APC da su haɗa kai wajen tabbatar da haɗin kan 'ya'yan jam'iyyar. Ya ce zaɓen gwamna da za a yi a jihar Ondo tamkar ci gaba ne ga jam'iyyar APC, inda ya kara da cewa ɗaukacin shugabanni a matakin ƙasa suna nuna goyon bayan su ga gwamna mai ci Lucky. A wannan yanki na siyasa dole ne mu bayar da kashi 100 don goyon bayan APC, don haka dole ne jihar Ondo ta kasance abin misali ga sauran jihohin biyu, Oyo da Osun. Za mu kama su, amma ba za mu tona asirinmu ba. Mun shirya dabaru, dole ne shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu goyon baya 100% a wannan zaɓe mai zuwa. Muna goyon bayan gwamna Lucky. Mun shirya a matakin ƙasa don ganin an yi zaɓe cikin nasara. Jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda da civil defense sun kaurace wa tituna da kuma rumfunan zaɓe a yayin da Kanawa suka nufi rumfunan zaɓe domin kaɗa kuri'arsu a zaɓen ƙananan hukumomi a jihar a ranar Asabar. Wakilin Aminu ya lura cewa yayin da titunan suka kasance fayau ba ko motsin ababen hawa, mazaunan kuma sun kiyaye dokar hana zirga-zirga da gwamnatin jihar ta shimfiɗa. Har ila yau, yayin da masu kaɗa kuri'a ke shirin kaɗa kuri'a, tuni kayayyakin zaɓe sun isa wuraren rumfunan zaɓen. Sai dai jami'an tsaron cikin gida ne kawai suka hada da jami'an kula da zirga-zirgar ababen hawa na Kano Karota da jami'an tsaron na Kano da 'yan banga ne suka yi aikin sanya ido. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.